الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Lallai ya zamo a cikin ku akwai waɗansu al'umma yad'una ila alkhair, wanda suke kira zuwa ga ayyukan alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma suke umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, wanda kuma suke hani ga mummunan aiki, wa ula'ika humul muflihun. Waɗannan mutane su ne wanda suka rabauta, masu rabo ranar kiyama. Wannan wanda kun minkum ayar Allah ya saukar yake gaya wa mu'minai cewa lalle kada mu'minai su zauna kara zube.
Na'am.
Duk inda mu'minai suka samu kansu, ya kamata a samu waɗansu al'umma, waɗansu jam'u daga cikinsu wanda za su rinka haɗa kansu suna umarni da kyakkyawan aiki, suna kuma hani da mummunan aiki. Sannan malamai suka ce wannan umarni din, suka ce ba wajibi ba ne akan kowa, saboda fardu kifaya ne, ba fardu ayin ba ne. A cikin addini umarnin da Allah ya yi na wajibi ya rabu kaso biyu. Akwai wajibin da kowa da kowa sai ya yi shi akan kansa shi kadai.
Na'am.
Idan kamar sallah fardu ayin ce, dole kowa sai ya yi sallar shi kadai. Idan bai sallarsa ba, wani ba zai masa ba, kuma duk wanda bai sallah ba ya yi laifi. Amma kamar umarni da kyakkyawan aiki, idan al'umma gabaki ɗaya suka yi umarni da kyakkyawan aiki, duka su yi laifi. Amma idan waɗansu suka yi, waɗansu kuma ba su yi ba, to wanda ba su yi ba ɗin ba su yi laifi ba, saboda waɗansu sun yi. Akwai abubuwa da yawa irin waɗannan a cikin addini. Yanzu kaga idan aka ce musulmai yanzu a ce ba su da makabarta a gari gabaki, idan mutum ya mutu sai dai a bashi ya lalace, to dukkan musulman garin sun yi laifi. Amma da wani mutum zai samu makabarta ya bayar, kuma idan wani ya mutu akwai ya su wanke shi, ba shi dole sai kowa ya wanke shi ba, kaga wannan sun ɗauke nauyi. Haka kuma harkar rayuwa cikin gabaki ɗaya. Yanzu kama a ce musulmai ba su da mace nan, mace za su duba mata ƴan uwansu idan za su haihu, sai dai su ban maza su riƙa karɓar su, ma matan su ba su ilimin karɓar haihuwa ba, to al'ummar gabaki ɗaya ta yi laifi, saboda sun ban matan musulmai gabaki ɗaya suna faɗawa hannun wanda ba musulmai ba, kuma mata maza suna ganin al'aurar su ba daidai ba ne. To saka wajibi ne a cikin al'ummar musulmai a samu waɗansu wanda za su iya harkar likitanci mata, wanda za su riƙa karɓar mata ɗan uwan haihuwa. Idan musulmai suka bar abin a hannun mazaje wanda ba musulmai ba gabaki ɗaya, ko suka ba haka a hannun musulmai gabaki ɗaya, mata ba sa karɓar mata ƴan uwansu, duka al'ummar musulmi ne. Saboda addinin musulunci addini da ke zuwa da kafarsa, baya so ya kasance ya zama yana buƙatar wani abu a gurin waɗanda ba musulmai ba, ko kuma abin da ya kamata al'umma su kowa ya ji, to duka al'umma gabaki ɗaya za su yi. Sannan umarni da kyakkyawan aiki ɗin nan ma malamai suka ce ba wajibi ba ne akan kowa, saboda wani jahili ne. Idan mutum ya zama jahili, kaga ba za su ce dole sai umarni da kyakkyawan aiki ba, saboda bai san menene daidai ba, menene kuma ba daidai ba, kuma zai yi kuskure ma cikin umarni da kyakkyawan aiki. Da da'una ila alkhair, wanda za su riƙa kiran mutane zuwa ayyukan alkhairi. Wannan wanda suka kwaɗaitar da mutane ne idan sun ga mutane wato sun shiga gabar wasu ayyukan alkhairi, sai ka kwaɗaitar da mutane.
Na'am.
Kamar yanzu misali inda ake ta zancen ya kamata musulmai su haɗa kansu su rinka zuwa suna taimakawa musulmai yan uwansu da suke cikin daji. Yanzu akwai mutane da sun karɓi musulunci, amma sai ga mutum ya karɓi musulunci shekararsa 70 amma bai iya fatiha ba ma. Ko ka je ka ga ƙauye gaba ki ba wani da wasu janaba. Kaga ya kamata a kwaɗaitar da mutane su rinka zuwa suna irin wani alkhairi. Ko kuma ka je ka tar kurkuku akwai musulmai suna zaune, ba musulmi ɗaya da ke zuwa yana koya musu karatu. Kaga duk waɗannan ayyuka ne na alkhairi wanda ya kamata a kwaɗaitar da musulmai su rinka yin sa.
Na'am.
Sannan kuma hani da mummunan aiki shi ma ya kamata a samu waɗansu daga cikin wanda su hani da mummunan aiki. Bai kamata kowa ya ce ba ruwansa da laifin da yake faruwa ba, ko kuma ka ce kai laifin shi ne ayyuka kuma idan ba ɗinka ba ne laifi, kowa ya ce ba ruwanka. Addinin musulunci ya yi umarni a kyakkyawan aiki, umarni da kyakkyawan aiki, hani da mummunan aiki. Kuma akwai hani da ya zo na narko ma idan mutane suka daina umarni da kyakkyawan aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Lalle ku riƙa umarni da kyakkyawan aiki, ku riƙa kuma hani da mummunan aiki, dan ba haka ba Allah zai aiko muku azaba da za ta riƙe muku baki ɗaya. Duk lokacin da musulmai suka ce ba ruwansu da umarni da kyakkyawan aiki, ba ruwansu da mummuna, kowa ya ji abin da ya ga dama, kamar yadda kafiran duniya suke yi yanzu ake gani. Yanzu wanda yake zama Turai zai baka labari.
Mutum za ka yi shekara 10 a unguwa ba ka san ma waye makwabcin ka ba, ruwanka da shi, ba ruwan kowa da kowa. Idan mutum ma ba shi da lafiya, ba ruwan makwabcin ka da shi, ba ruwan ka, duk abin da mutum ke ba ruwan ka da shi. To bai kamata mutum ya irin wannan rayuwa ba. Ya kamata lallai duk da ka kuskure ka tunatar da mutum bil hikima wal mau'izati hasana. Inda ake so a gyaran kuskure, wasu mutane suka samu matsala. Idan ka ga mutum yana yin laifi, ba zuwa za ka yi ka kama daka mai tsawa ba, ko kuma ka yi magana a cikin ma mutane. Idan nasiha za ka yi mutum ya laifi, kamata ya kira shi gefe. An ka kira shi gefe, sannan ka gaya masa gyare-gyaren da za ka yi masa. Amma duk wanda ka zo za ka yi masa gyara a cikin mutane, yawancin mutane ba su karɓa ba, saboda duk wanda kake masa gyara a cikin mutane, ba gyara kake so ka yi masa ba, yawanci kamar tozarta shi ma kake so. Saboda ƙa'idar umarni da kyawun aiki, kaga mutum yana yi, sai ka fara yin nasiha.
Na'am.
Ka kira shi gefe, an san samu ne ka gaya mutum halin sa ma masu kyau, wani a matsayin ka mutumin kirki, kullum muna zama da kai a masallaci, kana zuwa kan lokaci, amma na ga akwai wani abu da ya hankali ka bai kansa ba. Ina ganin an ce kana da kyau ka haɗa da wanka, ya kamata ka gyara kaza, ka gyara kaza, ka gyara kaza cikin sirri. To sai ka ga mutum ya karɓo nasiha ya gode maka.
Na'am.
Amma kada ku zo ku samu mutum cikin mutane ka daka mai tsawa, ko ka ce za ka yi mai gyara ba, ka nuna kowa da kowa ya kuskure. Wannan ba ƙa'ida ba ce ta nasiha, ba ƙa'ida ba ce ta umarni da kyawun aiki, ba ƙa'ida ba ce. Sai dai idan mutum an mai wannan dan nasiha ɗin bai ba, to shi ne za a iya zuwa a yi masa a fili ɗin da ya kasance ya hannu ga abin da ake. Sannan umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, kowanne daga cikin su ya rabu kamar gida uku.
Na'am.
Kaga umarni da kyakkyawan aiki, akwai wanda da baki za ka yi, akwai wanda kuma in bai ba za ka iya wato dukansa da hannu, akwai wanda kuma magana za ka yi. Yanzu kaga kamar wato ɗanka, malamai sun ce idan ya kai shekarun da zai sallah bai sallah ba, kaga wannan za ka umarce shi, idan bai ba za ka iya dukansa, dukan da ba zai cutar da shi, idan a cikin tursasa shi kyakkyawan ya saba da kyakkyawan aikin sallah.
Na'am.
Akwai wanda kuma sai dai magana kurin za ka iya masa, kamar wanda yake sa'an kai ne, mutum na gari ba ƙarƙashin ka yake ba, wannan za ka yi masa umarni, sai dai kai mai nasiha kurin da baki, in ya ɗauka shi ke, idan bai ɗauka ba, ka riga ka fita. Haka shi ma hani da mummunan aiki, kamar da manzo Allah ya faɗa, marar amin munkaran, wanda ya ga abin a cikin ku ya canja shi ko ya gyara shi da hannunsa. Idan ba zai gyara da hannu ba, ya gyara da harshensa. Idan ba zai gyara da harshe ba, ya gyara da zuciyarsa.
Na'am.
Idan kaga ana yin laifi, malamai sun ce gida uku ne. Wanda za su gyara da doka da hannu su ne kamar masu hukunci, kamar hukuma. Hukuma an ta sa doka ta hana yin abu ko mutum yake laifi a ganin su, wannan kaga da ƙarfin da hukuma za ta hana shi, tana da wannan ƙarfin, amma kai ba za ka iya zuwa ce za ka yi da tilas ba. To kaga biye bihi wannan na hukuma ne. Akwai faɗi lisani wanda zai da harshen sa, shine kamar na malamai da sauran mutanen gari. Idan sun ga mutum yana yin laifi, za su iya faɗa mai su yi nasiha, wani ka daina. Ba za ku yi dukan sa ba, sai dai ku gaya mai da baki gwargwadon abin da za ku iya kenan.
Na'am.
Akwai kuma wanda ya ga abin ki ba zai gyarawa da hannunsa ba, ba zai gyarawa da harshensa ba, sai dai ka jawo shi a zuciyarka. Sai idan aka samu wani azzalumin mutum mara imani wanda kake kai mai magana ma zai maka dukan ya koyi maka shari'a sa a kama ka, to na kaga ba za ka yi masa magana ya gyara ba. Sai dai kurin ka ji haushi a zuciyarka. Shi ma wannan wani mataki ne na imani. Wani sahibi yana cewa idan ka ga irin wannan mutum yana kuskure wanda ba za ka yi masa magana ba, sai ka faɗa ka ce Allah na yarda wannan abu munkari ne, Allah munkari ne wannan abu, zuciyata ba ta yarda ba, to ka san da Allah ya dora maka. Amma idan za ka iya, sai ka faɗa ne da baki. Saboda akwai wanda suke da ƙarfin zuciya, suke da ƙarfin imani, wanda ko da za a cutar da su sai sun faɗa, sai dai ko me za a yi musu a yi musu. Kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa yake cewa sayyidu shuhada ya Hamza, shugaban shahidai na duniya gaba ɗaya shi ne sayyidina Hamza. Sai kuma wani mutum da ya ga wani sarki yana yin laifi, yake gaya wa sarki gaskiya, fa amara huwa hahu, kuma umarce shi hana shi, da ƙarshe sarki ya jawo shi ya kashe shi, shi ma wannan ya yi shahada.
Na'am.
Kaga kenan idan ka ga mutum gaskiya, kana da ƙarfin zuciya, zuciya ta cika da imani, kaga mutum yana da saban Allah, kaje ka gaya mai gaskiya, baka ji tsoro ba, har ya kashe ka saboda wannan, kai shahada, kamar yadda hadisi ne ya nuna. Saboda ka ya danganta da imani da kake ci a zuciya. Idan kana jin tsoro, sai ka shiru ka ci abin a zuciyarka. Amma idan ƙarfin zuciyarka ya kai, za ka iya zuwa ka gaya mutum ka ce wani abin da kake ba daidai ba ne ba, duk da zai maka imanin ya kai. Saka amma marhala marhala ce, kuma kamar yadda malamai suka ce umarni da kyawun aiki ba wajibi ba ne akan kowa, musamman idan mutum ya kasance ba shi da ilimin da zai iya sanin daidai ko ba daidai ba, ko kuma mutum ya zama ba shi da hikima yadda za ka isar da saƙon. Akwai wanda suke so su umarni da kyakkyawan aiki, Idan suka ji za su gyara, sun su barna da su gyara ma. Wannan akwai wannan hadarin, kana so ka hana mutum laifi, amma sai ka je saboda baka iya wa'azin ba, baka ba ikhlasi a zuciyarka, ko baka da kayan aiki da zaka yi, sai ka je garin hana shi ma sai ka sa yayi laifin wanda yake, ko abin ya zama rigima da doke-doke, ko mu a haɗa mutane da yawa ma rigima. To wannan gwanda ka shiru ma, dan an ce idan gyara ya kawo barnar da tafi barnar da ake ciki, to wannan ya haramta ka kawo shi ba.
Na'am.
Ya haramta ka kawo shi. Misali, yanzu kamar mutum da yake shan taba, kake so kai mai nasiha ya daina shan taba, amma idan aka ji aka ce daina shan taba, wannan mutum sai ce to ni za a yi wannan rashin mutunci, to na koma shan wiwi.
Na'am.
Ko kuma ce shi giya zai fara sha. To kaga wannan haramun ne ba ka kake cewa sai daina shan taba.
Ƙwarai.
Idan shan taba ya bar ma lafiya. To dole sai akwai hikima da aunawa, kuma dole kamar yadda Allah ya faɗa da hikima to mau'izati hasana, sai da hikima da kuma wa'azi mai kyau. Ba a san wa'azin da za ka zo ka ga mutum yana kuskure, ko ka kafurta shi, ko ka shegenta shi, ko ka ce tsino Allah ta tabbata, ko ka ce ya fita daga addinin musulunci. Duk wannan ba ka'idar musulunci ba ce. In za ka yi wa'azi, Allah ya ce bil hikma, ud'u ila sabili rabbik, ka kira zuwa tafarkin Ubangiji ka bil hikmati, da hikma, wal mau'izati hasana, da wa'azi mai kyau, wa jadilhum billati hi ahsan, kai mujadala, ka tattauna da su da kuma hanya mai kyau wanda za ta sa su ji daɗin addini, suna son abin su karɓa.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya fi shi irin wannan. Akwai lokacin da manzo Allah yana cikin masallaci da sahabbansa, sai balaraban kawai ya zo. Balaraban kawai nan yana shigowa masallaci, yana jin fitsari, kurin sai ya samu wani gefen masallaci, ya cire wannan sai fara fitsari cikin masallaci. Mutane suka je za su yi duka, manzo Allah ce ku ƙyale shi. Bayan ya ce ku ƙyale shi, ba ce ku ƙyale shi gama fitsarinsa, saboda a lokacin masallaci ba shi faɗa, duk ƙasa ce kurin baya ce. Manzo Allah ce ƙyale shi gama fitsarinsa. Sai da wannan balaraban kawai ya samu guri a masallaci ya gama fitsarinsa, ya sa wannan sa, sai manzo Allah ce a ɗauko guga ɗaya ta ruwa a zuba akan wannan fitsarin nasa. Aka ɗauko gugar ruwa aka zuba akan fitsarinsa. Sai manzo Allah ce ku kirawo shi. Sai aka kirawo shi. Sai manzo Allah ce ya wani, wannan masallaci ne gurin sallah ne ibada, ba abin da ake ciki sai kafin Qur'ani da sallah, ba gurin da ake fitsari ba, kada ka kare fitsari a wannan gurin.
Na'am.
Ba a yi fitsari a cikin masallaci, masallaci gurin sallah. Ka duba wannan koyarwar. Balaraban nan saboda daɗin abin da manzo Allah ya masa, sai ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana. Allah ka ji ɗan ɗaya ne kaɗai da annabi Muhammad, duk waɗannan kaka ji kansu wanda suka so su yi min azaba. Saboda inda mutane suka taso ana mai faɗa, ana ihu, za a kama shi, za a kamar za a mai duka, manzo Allah ya ƙyale shi. Da aka ƙyale shi ya gama fitsarinsa, kuma ya kira shi shi kaɗai cikin nasiha, nan masallaci ne ba a fitsari, sallah kuma ake da kafin Qur'ani, kada ka tsara. Ya saƙon ya je ba kai da za ka isar da sako, ba sai ka yi ihu ba, ba sai ka kafarta mutum ba, sai ka a cikin hikima za ka gaya mutum, saƙon zai je.
Na'am.
A cikin ruwan sanyi kamar da manzo Allah ya wannan mutum. To sai aka umarni da kyakkyawan aiki abu ne wato gaba ce take da hadari matuƙa da gaske, in baka iya ba sai ka jawo hadarin da zai fi alherin da kake so a samu. Shi ne Allah ke gaya mana kamar yadda zuwa cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ga abinci ya gyara da hannunsa, to wannan kamar hukuma kenan, ko wanda kake da iko a kansa kamar ɗanka.
Sallam.
Wani kuma sai yake da baki kai nasiha, ita ma nasiha fita da ka'ida kamar yadda muka faɗa. Dole sai ka ja mutum gefe cikin ruwan sanyi, tunda kaga Fir'auna ma da yake cewa shi Allah ne gaba ɗaya, Allah cewa ya da Annabi Musa kun je gurin Fir'auna wa qula lahu qawlan layyinan, ku ga mai magana mai laushi. Haka Fir'auna ba babban kafiri ne ba. Allah ce inna Fir'auna la'alim fil ardi wa innahu lamina al-musrifin, ba ƙaramin mai barna ba ne a bayan kasa. Amma sai Allah ce kun je gurin Fir'auna ku ga mai magana mai laushi. Ku sa ka kowa ma na ce a ga Fir'auna magana mai laushi, kuma sauran musulmai to dole za ka yi mai wa'azi sai ka mai cikin hikima da bin sa hankali, sai ka samu nasara. Na.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Allah yake cewa wala takunu kallazina tafarraqu, kada ku zamo kamar waɗannan mutane da suka rarrabu a cikin addinin su, wa ikhtalafu, suka kuma sassaɓa wa juna, min ba'di ma ja'ahum al-bayyinat, bayan kuma hujjoji na addini na gaskiya sun zo musu, wa ulaika lahum azabun azim, waɗannan mutane azaba mai girma ta tabbata a gare su. Wannan da Allah yana shirye da mu ne kada ne abin da Yahudawa su, saboda kamar yadda muka faɗa na farko, Allah dama ya gaya mana Yahudawa su ba ruwan su wani mai kyakkyawan aiki. Yanzu a Turai idan mutum ya zo ya ce shi yanzu giya zai ta sha, ba wanda zai masa magana. Idan duk abin da za ka yi ba ruwan cewa za a yi rayuwa ka ce abin da ka dama, ba ruwan su da kyakkyawan aiki.
Ba kuma ruwansu da hanyar mummuna aiki. To Allah ce kada ku zama kamar waɗannan Yahudawa, ku riƙa gaya wa junan ku gaskiya, ku riƙa jan linzamin junan ku. Sai Allah ya ce kuma kada ku zama kamar mutanen da suka rarrabu a cikin addinin su. Wannan musiba muna da ita a cikin musulunci gaskiya, kamar abin da muka faɗa jiya, mun rarrabu gida-gida daban-daban, wanda kuma ba daidai ba ne ba. Dole mu ƙoƙari mu samu wata wato wata shimfiɗa wadda za ta haɗa mu gaba sai ta ɗauke mu, tunda ba bambancin da yake tsakanin Kiristoci da Yahudawa ya fi bambancin da yake tsakanin duk musulmai, amma sun ƙoƙari sun dunkula kan sun daina faɗa. Da wuya ka je za a ce ana faɗa tsakanin, yanzu an daina faɗa ma a Turai gaba ɗaya, an daina yaƙi. In dai ka ji ana yaƙi, ƙasar musulmai ce take da kaga ana yaƙi Saudiya da Yaman, ana yaƙi a Iraq, yanzu jiya ma faɗa ya barke a Sudan, duka musulmai ne. Duk inda ka ji ana yaƙi a duniya musulmai ne. Mun kasa fahimtar juna. Yanzu satin nan da ƴan Najeriya ma na ji sa tura gwamnatin Najeriya dan Allah ba wa dawo da gida daga Sudan. Duk wanda ya taɓa zuwa Sudan ƙasa ce mai lafiya, a kuɗi gare su mutanen, ga abinci, ga kifi, ga nono. Amma yanzu Sudan yau yaƙi yake yanzu da nake ba inda ake yaƙi a duniya sai ƙasashen musulmai. Ba a yaƙi a Amerika, ba a yaƙi a Amerika, ba a yaƙi a Ingila ko Faransa. Duk Turawa kafiran da suka haɗa kansu da yaƙi. Duk inda ka ji ana rigima ana buga bom, to musulmai ne. Iraki yaƙi yaƙi, Suriya yaƙi yaƙi, Lebanon yaƙi yaƙi, Saudiya da Yaman yaƙi yaƙi. Allah ka shirya su. Allah ce kada ku rarrabu, ku raba kanku. To kafirai sun haɗa kansu, ku kuma raba kanmu. Abin da ya fi haɗari shine rabo kai, amma abin da yake kawo raba kai shine saɓani. A shi sa Allah ce kan ku zama wanda suka rarrabu kuma suke saɓani. To shi saɓani a addini ba laifi ba ne ba idan mutane sun saɓani. Dan tun lokacin sabai aka yi saɓanin fahimta, amma ba dan ka saba da mutum kuma ya zama maƙiyin ka ba. Shikenan in dai ba saba ku da shi akan wannan ƙa'idoji na musulunci guda biyar ɗin nan ba, shahada Allah ɗaya ne, annabi wani manzon sa ne, sallah, azumi, zakka, ake haji, waɗannan kawai da Islam guda biyar, in ce ba akan suka saba da mutum ba, to duk wani saɓani wanda za ka iya lallaɓawa ne cikin hikima, ka kai za ka yi mutum gaskiya, ka zauna da shi, kada ka yi shi. Tun lokacin sabai ana yin saɓani a addini, amma wannan bai sa sun zama maƙiyin juna ba, bai sa sun kafirta junan su ba, bai sa wani ba su wani sallah ba, bai sa sun daina aure a tsakaninsu ba. Duk saɓani an yi shi a lokacin sabai. Misali irin saɓanin da aka yi a lokacin sabon manzo Allah na fahimta, wanda wani bai wani ba. Akwai lokacin da manzo Allah ya ce da sabai kada wanda ya sallah sai a Banu Quraiza lokacin da za a je Yahudawa. Manzo Allah ya ce ai sauri a tafi Banu Quraiza, kada wanda ya tsaya a hanya sai ya je Banu Quraiza. Sabai suka ruga, kowa ya tafi Banu Quraiza nan. Ana cikin tafiya sai lokacin sallah ya aka kira sallah. Sai wadansu sabai suka ce to mu za mu tsaya fa mu sallah dan gashi an kira sallah. Wadanda suka ce ba za mu tsaya ba, ai manzo Allah ce kada wanda ya tsaya sai ya je Banu Quraiza. Suka rabu, ra'ayi sai ya saba a nan gurin. Waɗansu suka tsaya suke sallah sannan suka tafi, waɗansu kuma ba su tsaya sun sallah ba sai da suka je can. Kaga wannan saɓani ne na ra'ayi.
Na'am.
Amma wannan bai sa kuma magana ne manzo Allah ya faɗa, magana kuma a fili take, babu ba ya shi bace ba. Kada ɗayan ku bai sallah kada ya tsaya sai ya je Banu Quraiza. Ya ce kada a tsaya, kada wanda ya sallah ba ce shi dai ba la yusalli yana ahadun illa fi Banu Quraiza, kada ɗayan ku ya sallah da kada ya je Banu Quraiza. Kaga ya ce kada ya sallah sai ya je can.
Na'am.
To sai dan suka ce ai sallah tana da muhimmanci a addini, ba haka manzo Allah yake yana da gaggawa, amma sallah ba a dakatar da ita, saboda inna salata kanat ala mu'minin kitaban mawquta. Sallah kan lokaci ne suka tsaya suke sallah. Kaga wannan sun saba ba abin da manzo Allah ya faɗa, amma kuma sun kawo ayat ta gyara ta. To da fahimtar wanda can ko suka ce ba za su yi sallah ba sai sun je wancan garin. Suka je can suka haɗu, aka zuwa gaya manzon Allah, manzon Allah ya ce nake su yi. To me yasa mu ba za mu riƙa ɗaukar saɓanin da muke na addini a tsakaninmu ba? Kenan sai zo ya rarraba mu, ya sabai za su irin wannan. Kaga wannan saɓani ne, amma ba su abin nan ba su sa su rabu ba. Kamar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mayyita la yu'azabu bi buka'il hayy. Idan mutum ya mutu aka kai shi kabari, hadisin Ibn Umar, idan ahalin gidansa suna kuka, to ana yi wannan mutum azaba da wannan kukan da suke yi. Da wannan kukan idan mutum ya mutu aka zo ana kuka a gidansa, ana yi kuka, to wannan kukan yana jawo masa azaba a kabari. Nana Aisha sai ta ce Ibn Umar yayi kuskure, ba haka manzo Allah ya faɗa ba. Manzo Allah bai ci ake mutum azaba idan ana kuka a gidansa ba. To kaga wannan magana ce ta lahira ma ta kabari wanda suka riga suka saba a tsakani. Amma wannan bai sa su zo suna cewa wannan kai baka fahimci addini ba, kai kaza, kai kaza, irin wannan sabanin da muke yi. Kaga duka za a yi siyara. A irin akwai irin wannan da yawa da ya faru a cikin sahabbai, suka saba wa juna gurin ra'ayi, gurin fahimta addini, amma bai sa Sun zama makiyin juna ba, bai sa sun ki harka addini tare ba. To gaskiya sai mun ɗauki irin wannan matakan cewa saɓani in dai ba akan waɗannan abubuwa guda biyar ba ne na addini, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, shahada ɗin nan, in dai ba su ba ne ba, to kada ka zo ka raba mana addini, ka jawo mana musiba da tashin hankali da ko kan musulmai. Ba musibar da take a duniya, duk musibar da musulmai suke ciki a duniya yau saboda rabo kai ne. Shi ne Allah ya ce kada ku zama kallazi na tafarraqu, kamar waɗannan mutane da suka rabu, wa ikhtalafu, suka sassaɓa wa junansu, min ba'di ma ja'ahum al-bayyinat, bayan hujjoji sun zo mana. Kamar yanzu ba mu da dalilin za mu saba a addini, saboda duk addini na addini yake, ga Qur'ani a gaban mu, ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kuma maganganun mutanen farko, as-salaf, sahabbai, bai kamata mu samu saɓani ba. Sai dai ra'ayi ne daban-daban na fahimta, irin wanda sahabbai suka fahimta, ni na fahimci wancan, kai kuma ka fahimci wannan. To kaga bai kamata sabanin fahimta ya sa mutane su saba tsakanin. Kamar Ibn Abbas, Allah ya gafarta masa, Allah ya da gare shi, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je sama kuma ya ga Allah. Abin da yake faɗa kenan. Nana Aisha kuma tana cewa lam yara, ai manzo Allah ko da yake sama bai ga Allah ba. Haka wannan da inda yake wannan rigima da sai aka fata mutane da. Amma tun lokacin sa da yake cewa ba ake saɓani, manzo Allah ya ga Allah da yake sama, wanda suka ce ya gan shi da ido, wanda suka ce da zuciyarsa ya gan shi, wanda suka ce bai gan shi ba ma, kamar da ayat Qur'ani ta faɗa, la tudrikul absar, ido baya ganin Allah. Akwai sabon da suka tafi akan wannan ayat, akwai sabon kuma da suka ce Ibn Abbas cewa ya gan shi da zuciya ya gan shi, akwai wanda suka ce kuma ya gan shi da ido. To kaga magana ce guda uku tun lokacin sahabbai ta sassaɓa wa juna, amma me yasa ba su faɗa ba, ba su fi juna, ba su fi zama musulmai guda ɗaya ba? To gaskiya mu akwai son zuciya a cikin lamarin nan, duk da ake raba kan mutane, kamar akwai wata makila ce Yahudawa da yake suka turo don su rarraba kan mutane. Allah ka dace da mu, ka haɗa kan musulmai. Wa ulaika lahum azabun azim, wannan suna azaba mai raɗaɗi saboda rabuwa da suke. Mu ma fa idan muka rarrabu ɗin nan, wa ulaika ɗin nan, azaba da girma ta za ta faru akan mu, saboda Allah ya ce Yahudawa za a yi musu azaba ne saboda sun rarrabu, sun yi sassabani, za a yi musu azaba. Mu me yasa idan muka rarrabu muka yi saɓani ba za a yi mana azaba ba? Tunda abin da suke kenan za a yi musu azaba. Mu ma sai mu ƙoƙarin haɗa kan mu gyara. Allah ka mana gyara. Na'am.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da fusaku za su haske fari, wa taswaddu wujuh, waɗansu fusaku kuma su duhu, su baki. Allah ya ce fa ammal ladina taswaddat wujuhum, waɗannan da fusaku suka yi duhu, akafartum ba'da imanikum, za a ce musu kun kafirce ne bayan imaninku, fa zuqul azaba bima kuntum takfurun, waɗannan azaba saboda kafirci da kuka kasance kuna kafircewa Allah subhanahu wataala da shi. Wannan ranar kiyama ne, kamar yadda muka sani, idan Allah ya tashi mutane ranar kiyama, waɗansu fusa za su yi haske saboda imani da bauta Allah da suka yi da ibada suka yi a duniya, za su tashi fusa fusa cikin haske, waɗansu kuma za su tashi fusa sun yi duhu, sun yi baki.
Na'am.
Shi ne Allah ya ce wujuhun muswadda, za ka fusa sun yi duhu, alladhina kadhabu ala Allah wujuhun muswadda, wanda suke Allah ƙarya suka kafirce, za su tashi ranar kiyama fusa sun yi baki, sun yi duhu. Wata aya tana cewa wujuhun yawma idan alaiha ghabara tarhaquha qatara, wata fuska za ta yi duhu, ta yi kura, ta yi gudu gudu, baki ciki yana damata, ciki yana damunta. To duka har marasa imani haka za su tashi fusa su masu duhu. Wanda kuma suka yi imani suka yi aiki na gari, ranar kiyama za su tashi cikin haske ne fuskar su, da kagan su za ga akwai haske a cikin fuskar su. Inda Allah ke cewa wujuhun yawma idin nadira, wani lokaci da fuska za ga ta yi kyau, ta yi haske, ila rabbiha nadira, tana kallon ubangijinta, tana duba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce wanda fuskar su za ta yi duhu ɗin nan tun daga kabari ne. Idan mutum ana tashi daga kabari ranar alkiyama, saboda bakin cikin tashin alkiyama, ya san bai ayyuka na gari ba, tun a lokacin bakin ciki ke kama shi, ya shiga cikin damuwa, sai fuskar sa ke duhu, daga bakin ciki ya rufe shi. Kamar yadda Allah yake gaya mana a cikin surat Yasin cewa idan aka tashi daga cikin kabarin su, su kalu ya wailana, kai ce mu man ba a sananin markadina, waye ka tashi mu daga wannan makwancin namu? Su sun fi so su kwanta a cikin kabari saboda sun san azabar da su karanta alkiyama ta fi azabar da suke ciki a kabari. Suna tashi za su tashi da wannan bakin cikin a zuciyarsu. Mu'minai kuma idan sun tashi suna tasowa su ma su tashi cikin farin ciki saboda sun san aljanna ce suke jiran su. Waɗansu malamai suka ce kuma sai an zo wurin raba takardu, wanda suka karɓi takardun a hannun hagu su ne za ka fuskar su ta yi baki lokacin da suke kuka suke Nadama. Wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat qadiya. Mutum zai ta tsinuwa yana cewa da ma dai bai karɓi littafin nasa ba, ma san sakamakon da aka yi masa ba, da ma dai ya mutu, wahalar nan ta kare, dukiya ta zama ma aikin banza, matsayin da na samu a duniya ya halakar da ni. Mutum ya ta nadama, yana kuka, yana cikin hadari ranar kiyama, kuma fuskar sa ta duhu, daga nan kuma a zarce da shi wutar jahannama.
Kai.
To nan shi ne da Allah ya ji mana bayani cewa ranar kiyama waɗansu fusakun za su haske, waɗansu fusakun su za su duhu, wanda suka kafirce. Wa zuqul azaba bima kuntum takfurun. Ana ce musu ku ɗanɗana azaba saboda kafirci da kasance kuna yin sa a duniya. Na'am.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Allah ce wa amma allazina biyaddat wujuhuhum, amma waɗannan wanda fusakunsu suka yi fari, fa fi rahmatillah, suna cikin rahama Allah, hum fiha khalidun, za su dawwama cikin wannan rahama ta Allah ila masha Allah a cikin aljanna. Kamar yadda muka faɗa, yin aljanna fusakun suna cikin haske, haske na kyalli kuma haske na farin ciki. Kaga na Allah ya zancen ibiyaddat wujuhuhum, wani gun kuma za ka ji ya ce wujuhun yawma idan nazira, wajen cewa ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im. Da ka kalli fuskar sa ga hasken jin daɗi. Idan mutum yana cikin ni'ima, da ka kalli fuskar sa ga fuskar sa ta yi kyau, ta yi wato hasken cewa yana cikin ni'ima. Wanda kuma yake cikin wahala, da ka kalli za ga wahala a fuskar sa. To sa ka yan aljanna da ka kalli fuskar sa za ga wannan ni'ima da haske, kuma hasken nan da suke samu na ibada ne da suke yi, saboda tsayuwar dare da suke yi da sallah da suke sa goshin sa ƙasa, duk wanda yana sa fuskar sa ƙara yin haske. Sannan kuma da ƙarshe fuskar za ta cika da haske lokacin da suka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan babbar cikar rahama da nima da kuma za samu aljanna shine lokacin da suke ganin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da suke ɗaga kanka kalli wata. Haka ya tabbata a hadisi cewa mun a cikin aljanna Allah zai gana, Allah zai nuna musu kansa, za su gan shi kamar da Allah ya ce innakum satarawna rabbakum, za ku ga ubangijin ku Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda kuke ganin wata, haka za ku ɗaga kai kalle shi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sa mu ga ka cikin aljanna na a ci ganin Allah ɗin har ya fi aljanna daɗi.
آمين. آمين.
Na'am.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Allah ce tilka ayatullah, waɗancan ayoyin Allah ne muke karanta maka su, ko waɗannan ayoyin Allah natluha alayka bil haqq, muna karanta maka su bil haqqi, da gaskiya. Wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin, Allah ko baya nufin ya zalunci talibai, ya musu hukunci akan abin da ba su yi, laifin da ba su ba. Wannan ayoyin da Allah yake gaya mana labarin Yahudawa da hukuncin da zai fara ranar alkiyama da abin da zai samu ne na hasken fuska saboda ayyukan da suke nagari, da abin da zai samu kafirai na duhun fuska saboda kafirci, duka labari ne na gaskiya wanda Allah yake karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma baya nufin ya zalunci talibai ba. Duk abin da kaga Allah ya zartar wa bawansa babu zalunci a ciki, saboda Allah yana da wato dama ga baki ɗaya, komai da komai nasa ne. Idan aka ce komai da komai naka ne, ba kamar ɗan adam za ka iya zalunci a kan abin da ke komai naka, amma Allah duk abin da babu doka ba hukunci a kan Allah.
نعم.
Saboda haka ya haramta wa kansa zalunci. Allah baya kai komai da zalunci. Kamar kai ne da kake da fili, za ka gina gida, in ka ware maka ce ɗaki ne da zan kwana, can kuma ban ɗaki zan yi, nan kuma gurin cin abinci zan, nan gurin karɓar baki zan, ka rarraba shi da kake so, ai ba wanda zai ce kai zalunci. To Allah duk abin da ya cikin bayansa baya zalunci, daidai ne. To shi yasa bayan kuma ba abin da ya kamata sai su kaskantar da kai zuwa ga Allah, sai roƙon Allah, Allah ya musu mai kyau. Mu nemi shirya Allah, mu nemi datarwarsa, mu nemi yassare mana rayuwarmu da kuma samu a cikin ɗan aljanna. Saboda addu'a nan tana da matuƙar muhimmanci a cikin inda Allah zai sanya rayuwarka ya tafi da ita. Amma Allah baya zalunta bayi. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci ko ƙwayar zarra. Duk abin da kaga ya samu bawa na musiba, to shi ya jawo kansa. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da kaga ya same ku da ji daɗi ba musiba, to ka tabbata akwai laifin da kai shi ne wannan musibar ta biyo ka da shi. Wani lokaci ko musibar da za ta samu mutum ta kankara zunubi kamar wannan. Idan kai laifi, Allah yana saka da alkhairi, sai wani abu ya same ka na rashin jin daɗi na akan kare maka wannan zunubin, ba zalunci ka aka yi, taimakon ka aka yi. Wani lokaci kuma mutum zai rinka saban Allah, Allah ya yi masa ci gaba da masa istidraji, shi ma wannan kaga ai yana cikin hadari, ba zalunta Allah ya ba, saboda ayyukan da yake bai nemi gafara Allah ba, shi ne Allah ya bashi wannan saboda a tara shi a ƙarshe laifukansa su faɗa masa kansa. Akwai zunubin da mutum zai yi, Ya hana maka samun. Akwai laifin da mutane suke ruwan sama ba zai sauka ba. Akwai laifin da mutane suke kasa ba za su zauna lafiya ba. Akwai laifin da mutane suke kawo musibu kala kala, kamar da Allah ke faɗa mana, wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan, tana mata yunwa da tsoro saboda laifukan da suka kasance suna yi. Allah ya sa ba irin wannan laifin ba da ya sami mu a Najeriya, saboda ka ƙasar da ta halin da ake ciki ne hankali yake da siyasa ya tashi. Kasar da ake labarin shekaru da suka shige kasa mai zaman lafiya, mai arziki, mai mutane, babu tashi tashin hankali, babu siba, amma yanzu kasa ta rikice ga baki ɗaya, ba wanda yake ji daɗi. Za a iya sace mutum kamar da ake sace kaza, abinci ya yi wahala, nutsuwa ta ƙare, babu amana tsakanin mutane. Duk wanda kai mu'amala da shi a kasuwar tsoro kake ji, sace-sace sun yi wa, an jefa mutane talauci da tashin hankali. To mu ma ya kamata gaskiya mu binciki halayen, saboda an ce dama irin halayen irin halin shugabannin kamata kun yi wannan abin. Allah ba zalunta kai ba, mafi yawan mu gaskiya ba mu da kirki. Ka ga rashin amana yayi tsanani a tsakanin mu. In kana son ka ga rashin amana, in ka shigo cikin mutane za ka ga rashin amana kala kala, za ka ga rashin gaskiya, za ka ga rashin tausayi. To mutanen suka fara lalacewa, to shi ne Allah ya jarrabe mu da waɗannan shugabanni saboda halayenmu, halayen shugabanni. Sai mun gyara, ran gini ran zane, ran zane. Saboda haka Allah ba zalunta al'umma yake ba, amma duk laifin da mutane suke yi yana koma musu kansu da kasancewar na musiba ta kuma kansu. Allah ka gyara mana halayen.
آمين.
Allah ka samu a hanya mai zuciya. Allah ka dace da mu. Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Walillahi ma fi samawati ma fi ard, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai lillahi da Allah suke subhanahu wa ta'ala. Ɗayan su kada yana cewa halitta ce ta Allah ce, kuma Allah ya sakhare su, kuma shi suke bauta wa bayansa ne. Wa ila Allah turja'ul umur, lamari dukkan lamari ga Allah subhanahu wa ta'ala suke komawa. Duka duniyar nan gaba da abin da yake cikin ta, da mutane da aljan da duwatsu da komai, wata rana duka karewa za su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma a ji a yi hukunci, ɗan aljanna su tafi aljanna, ɗan wuta su tafi wuta. Yasa shi mumini kullum tunaninsa me zai kasance bayan ya mutu. Kullum ka rinka tunanin mutum maka, saboda kullum Allah yana gaya mana turja'ul umur, duka lamaruka da Allah za su koma. Idan kana tunanin mutum maka ƙarshe ka, to lallai za ka rinka rage waɗansu abubuwa na rayuwa. Amma kana ganin kullum mutane suke kaji wanda ka sani, kun zauna da shi, kun tafa da shi, kun hira da shi, wani kun je masallaci da shi, wani shekarar da shi ke kuma zuwa azumi da shi, yanzu yana ƙarƙashin ƙasa. Ni ma ka san wannan abin yana tafa. To ba ma yau kan buwa da zuciyar mu ta ke kashe, kullum duniya kullum muke tunani. Amma wallahi da za ka tuno abokan ka na jiki na cikin ka, wani ma lafiyar sa kalau ya mutu, wani kuma ya cuta ce gajeruwa, kuma wani ma ya fi ka lafiya ya mutu. Saboda haka dukkan lamarin nan na rayuwa gaba ɗaya ga Allah zai koma, haka za mu zo mu tafi. To lallai babban abin da ke da muhimmanci a rayuwar mumini, ya za ka yi ƙarshen ka da kyau, shi ne abin da ke komai muhimmanci a rayuwar mu. Na'am.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, kun kasance mafi alherin al'umma, kun kasance zaɓaɓɓun al'umma da Allah ya fitar da su ga mutane ga baki ɗaya. Tun da aka yi annabi Adam aka halicci duniya har zuwa lokacin mu, ba wata al'umma zaɓaɓɓiya ba wadda ta fi al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ce ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hani da mummunan aiki, wa tu'minuna billah, kuma kuna imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ku ne 70 daga cikin mutane al'umma, Allah ya al'umma daban-daban har guda 70, mu ne na 70 da muka zo, amma mu ne mafi alkhairin al'umman nan gaba ɗaya. Kuma a cikin zaɓin da Allah ya mana al'umma kan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mafi yawan mu za mu cika aljanna, mu ne mafi yawan mutane da suke cikin aljanna.
Na'am.
Kuma a rayuwa ma an ka duba yanzu ni'imar da Allah ya al'umma kan Muhammad, duk mutanen farko Allah bai musu ba, ko da ta rayuwa ce. Kaga abin da muke da shi na hasken fitila da ci gaban harkar isar da sako na communication da na tufafi da na tafiya inda Allah ya sare mana jiragen sama da waye, duk wannan ni'ima ce da Allah ya mana ta duniya da sauran al'umma ba su da shi. Sannan addini ma, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi na ninnin kalada, ba wata al'umma da ta ce aiki guda ɗaya a ninka mata aiki shi 10, a ninka 10 nan su 700, a kai shi zuwa har guda miliyan 1. Hadisi da yake cewa alf alf hasana, idan ka aiki guda ɗaya Allah zai ninninka maka shi.
La adadin, babu al'umma da take da irin wannan kuma al'umma ta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu al'umma kuma da Allah ya ke mata gafara a cikin sauƙi duk laifin da za ka yi. Manzo Allah yana cewa, Allah ya ce, ya ibn adam, ya dan adam, da za ka zo da cikon kasa laifinka, lau balagat dhunubuka anana sama, da laifinka zai kai saboda yawan sai tokare da sama, idan kai gafara Allah zai gafarta maka. Wannan ba karamar rahama ba ce ba da nima da muka samu saboda albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba albarkaci mu ba ne ba, saboda mu al'umma su ce, albarkacin sa muke ci. Shi ne Allah ya mana saboda albarkacin wannan annabi. Dan ba da ban al'umma sa muka zo ba mu samu wannan damar ba. Albarkacin sa ne zalla, ba albarkacin kowa ba ne, ba ƙoƙarin mu ba ne ba, ba waye shi, albarkar sa muke ci saboda shi ne Allah ya mana wannan nan, saboda mu al'umma sa ce. Shi kuma abin da Allah ya masa alƙawari kenan. Sallar mu guda biyar da muke yi daidai cikin sallah guda 50 wanda mutanen Annabi Musa suke yi. Mu ne kuma muke da Lailatul Qadr, babu al'umma da take da wannan daren Lailatul Qadr da muke jira cikin watan Ramadan ɗin nan. Saboda ni'imomi ne Allah ya mana su bila adadin saboda albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Allah ya alƙawari da zai mana azaba ba mutum mana istighfari. Da farko dai Allah ya ce ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah ba zai wa al'ummaka azaba ba mutukar kana rayuwa Rasulullah. Idan kuma bayan ka tafi, ba ma kana Allahu mu'azzibahum, Allah ba zai musu azaba ba hum yastaghfirun, mutukar suna neman gafara. Saka duk wannan albarkaci ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma tunda Allah ya ce mu ne mafi alkhairin al'umma, mafi zaɓaɓɓen al'umma, duk wata ni'ima da kake an yi wa mutanen farko, idan ka bincika akwai irin wannan falalar a cikin al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai dai baka san shi ba. Kamar yadda annabi ya zama shine zaɓaɓɓen annabawa, mummunan mu ne zaɓaɓɓun al'umma, ba wata al'umma da take mu. Duk abin da kaji Allah ya albarka cikin wata al'umma, to akwai wani albarka cikin al'umma ta Muhammad, sai dai baka same shi ba. Har wannan wali na lokacin Annabi Sulaiman wanda yake cewa zai kawo Annabi Sulaiman wato gadon Bilkis a cikin kiftar yau, akwai irin wannan a cikin al'umma ta Muhammad. Dan ba za ka ce an yi wani abu a lokacin Annabi Sulaiman ba, babu shi a cikin al'umma ta Muhammad. Qala alladhi indahu ilmu min al-kitab ana atika bi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Annabi Sulaiman ya ce a kawo masa gadon Bilkis, wani aljani ya ce zai je ɗauko shi, amma sai ya yi ne sai zai iya kawo shi. Tafiya yi ne guda ne ita wannan katin da fitan aljani, saboda nisan tafiyar da nauyin gadon. Sai ga wani bawan Allah a fada Annabi Sulaiman ya ce ni kuma zan zo maka da shi kafin kurta biyu. Ba irin waɗannan da akwai a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai baka san su ba, dan hankali ba zai karɓa ba. Allah ya ce mu ne zaɓaɓɓun al'umma, sannan ka ce akwai wani mutum a cikin wata al'umma wanda babu shi a cikin al'umma Annabi Muhammad. Kaga wannan shi ne in dai mu ne zaɓaɓɓun, duk wani abu da kace na wancan albarkaci da falala akwai sa al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai dai idan baka san shi ba, ko bai kamata ka yi inkari ba, saboda wannan khairiyya din da Allah ya ba mu, wannan zaɓin da Allah ya mana. To akwai mutane da suke koyi falala bayan Allah, in suka ji wani abu sai su ce ko ba zai ba, hankali ba zai karɓa ba. To duk abin da ka ci akwai shi al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka dace da mu.
Amin.
Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Allah kuma ka sa mu dace da albarkacin wannan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna hani da mummunan aiki, wa tu'minuna billahi, kuma kuna masu imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗansu malamai suka ce wannan kamar sharadi ne cewa za ku zama zaɓaɓɓun al'umma matuƙar kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani da mummunan aiki, kuma kuna imani da Allah. Idan kuka daina imani da Allah, ba ku umarni da kyakkyawan aiki, ba ku hani da mummunan aiki, babu wannan zaɓo a kan. Saka wannan wani siffa ce Allah ya ce kun kasance zaɓaɓɓun al'umma saboda kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza. To kaga lallai wannan abu ya kamata ka kiyaye shi. Duk inda ka ga laifi, kai ƙoƙari da hikima da gyara ka kawo inda za a gyara wannan abu. Kuma kada ka ga ana rigima akan gaskiya ka ce kai ba ruwanka. Ko da ba za ka shiga rigima ba ka goyi bayan gaskiya, to ka san yadda za ka koda a cikin sirri ka goya gaskiya. Tunda Allah ya ba mu labarin a cikin Yahudawa wannan akwai wannan mutane da suke kama kifi ranar Asabar, saboda kifayen suna zuwa da yawa ran Asabar, sai Allah ya hana su kama kifi ran Asabar. Sai suke dabara suka sa kuma su ranar Juma'a da daddare, suka zo ran Lahadi suka kama kifin. Kaga sun wa Allah dabara, tunda ba su aiki ba ranar Asabar, tunda sun sa Juma'a kuma zo sun ɗiba ran Lahadi. To shine waɗansu mutane suke musu a cewa ku daina wannan aikin, ba daidai ba ne ba, tunda Allah ya Allah ba ku yi wayo. Al'umma ta biyu kuma sai suka ce abu ba ruwanmu, ba ruwanmu da wannan mutane suke su harkar su, mu abin da ya shafe ba. To lokacin da azaba ta zo, sai azaba ta shafi waɗannan wanda suke laifin da wanda suka ce ba ruwan. Saka a cikin lamarin Allah babu zama akan katanga ce kai ba ruwanka.
Na'am.
In dai kaga abin na gaskiya ne, ka goyi bayan gaskiya daidai gwargwadon da zaka iya. Idan abin na sako ne na kuskure, ka guje shi daidai da zaka iya. Ba ruwan Allah ka zo na ka ciwo akan katanga kai ba ruwanka. Dole ka ɗauki mataki. Ko kana tare da wani al'ummar Ko kana tare da wancan. Babu zama akan katanga ka ce kai ba ruwanka da kowa. Kamar yadda ya faru a cikin wannan kisan ta mutanen nan. Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi la kana khairan lahum. Da ahlul kitab, Yahud da Nasara, sun yi imani, da hakan ya fi musu alkhairi. Saboda wannan Yahud da Nasara din sun samu dama da yawa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya bi su ta cikin ruwan sanyi, ya musu wa'azi, ya je gidansu, ya mu'amala da su mai kyau, ya yi ba annabawan su duka yadda addinin musulunci ya zo. Babu Yahuda da zai bijire sai mara sai mai son zuciya, saboda duk abin da suka imani da shi addinin musulunci ya karɓe shi, ya tabbatar da shi. Annabawan su gabaki ɗaya an karɓe su, an karɓi darajar su, an ɗaukaka su. Addinin su mafi yawan abubuwa addinin musulunci da ya zo tarar suna azumi ma, sai manzo Allah ce shi ma shi ya fi cancanta irin wannan azumin. Har yake can shekara da zuwa da yake Madina ya tare Yahuda suna azumin Ashura, sai manzo Allah shi ma ɗauki azumin Ashura din.
Na'am.
Kuma da kafin a canja musulunci ma a canja alƙibla, alƙibla su muke kallo, Baitul Maqdis ake sallah, saboda addinin kusan ɗaya ne. Amma saboda su Yahudawa hasada suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa kullum suke bin sa ba dan sa suna musulunci gaskiya ba ne. Saboda kamar yadda aka sani, duk annabawan da Allah ya fi kafin zuwan manzo a cikin Yahudawa ne. Duka annabawan da su Annabi Ishaq, Yaqub, Isma'il, duk annabawan su Annabi Sulaiman, Annabi Dawuda, Zakariya, Yahya, Isa, duka a cikin Yahudawa su.
Na'am.
To su sun ɗauka annabta a cikin su ba ta shiga ko ina ba. Sai Allah kuma ya ce to yanzu ga annabta mafi daraja za ta fito, amma ba a cikin ku ba ne. To su kuma sai suka fara baƙin ciki, suka ce ba za su daina wannan baƙin ciki ba har abada. To shi yasa Allah ya ce da sun imani la kana khairan lahum, da fi misalai minhumul mu'minun, akwai mu'minai a cikin su kamar Abdullahi bin Salam da kuma abokansa wanda suka musulunta. Abdullahi bin Salam shine babba daga cikin malamin Yahudawan Madina. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karɓa addinin musulunci, sai ya ce masa, ya Rasulullahi, amma Yahudawa mutane ne mutanen banza, ba su da kirki.
Na'am.
Saboda haka ba za ka ga yadda za mu da su. Sai ce manzo Allah ya ce a kirawo su. Ya kira Yahudawa, sai Abdullahi bin Salam shi kuma ya shiga ya buya kamar a bayan labule, ba sa ganin sa. Sai da suka zo sai ce manzo Allah ce, me za ku ce akan Abdullahi bin Salam, ya kuka sani? Sai ce ai wannan malamin mu ne, mutumin kirki ne, adali, suka ci faɗa alherinsa. Sai aka ce to ya fito, gashi ya musulunta. Yana fita suka ce a wannan ai mutumin banza ne, fajiri da suka taɓata shi.
Na'am.
To saboda haka su mutane ne wato qawmu mutane ne wato ba su da adalci ba, kuma gaskiya suke nema, san zuciya suke bi. To shi yasa Allah yake cewa minhumul mu'minun, akwai mu'mini a cikin su, wa aktharuhumul fasiqun, mafi yawan su kuma fasikai ne waɗannan Yahudawa din. Na'am.
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah ce lan yadurrukum illa adha, waɗannan Yahudawa ba su cuce ku da komai ba sai dai cuta harshe, su riƙa zage ku, suna ɓata ku, suna yi muku wato kamar abin da suke mana yanzu kenan, su taɓata addinin musulunci a gidajen rediyo da gidajen talabijin. Duk wanda bai mu'amala da musulmai ba, wallahi ka ji labarin musulmai a Turai ko ji labarin addinin musulunci, zaka ce addinin yanka mutane ne kwar. Shi yasa da yawa zaka ga kana duba intanet zaka ga Turawa suna ta musulunta, sai ka ji mutum ya ce shi wallahi labarin da yake ji na musulunci ya ɗauka addinin shi yake yi. Inda suke ɓata addinin musulunci, kamar yadda Allah ya faɗa nan gurin, cuta ce suke mana ta harshe kala kala.
Na'am.
A ɓata musulunci ɗin nan, a ɓata wato sarakan musulunci, a ɓata musulmai, addinin inda suke ɓata shi a gidajen rediyo da talabijin na Turai za ka yi mamaki. To shi yasa idan suka zo suka ga musulmai, su ba su ɗauka ma Allah da muke bautawa ba Allah ɗaya ne ba, inda ka ɓata masa addini ka san Allah guda ɗaya ne, shi musulmai suke bautawa, shi Kiristoci suke bautawa, shi Yahudawa suke bautawa. Amma saboda inda aka ɓata musulunci, sun nuna musu ba ma Allah muke bautawa ba, ko wata akwati muke bauta ita ce Ka'aba, ko wata akwati muke buga bauta a cikin sahara, shi ne musulmai, wai akwati musulmai suke bautawa. To shi ne Allah ce za su yi cutar ku da wato za su yi cutar ku ba sai dai da wannan cuta ta harshe. Wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar, idan kuma kun yaƙi da su sun yaƙe ku, yuwallukum al-adbar, za su juya muku bayani, ba su da ƙarfin da su yaƙi da ku. Ba wanda yake tsoron mutuwa a duniya kamar bai kuɗi. Idan kana bin labarin da yake faruwa da Isra'ila, daga an buga bom za ka ƙasar gaba ki ɗaya ta rikici, saboda Allah ya faɗa yake bai hude ba zai taɓa burin mutuwa ba, shi ya san ba shi da rabo a lahira, saka shi rayuwar duniya yake so ya dawo har abada.
Na'am.
Ba a wa'azin mutuwa a gurinsu, ba a zancen mutuwa, ba a labarin mutuwa, zancen duniya ne ba da riba, ba sa son zancen lahira. Shi ne Allah yake ce musu in dai kun yaƙi da su yau kuma adbar, juya ba za su sun malayin sarun, kuma ba wanda zai taimake su, ba su samu nasara a cikin abubuwan da suke yi na yau da kullum, musamman ma ɓangaren yaƙi, ba wanda zai taimake su. Na'am.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah ce duribat alaihim dhilla aina ma suqifu. Allah ya ce an dora musu wato kaskanci Yahudawa aina ma suqifu, duk inda suke a duniya, duk inda bai gudu yake a duniya zaka ga kaskancin da suke samu. Duk inda ka je ka ji labarin Yahudawa, ba wanda ya fi shan wahala ta al'umma a duniya. Kaga da a Turai suke kafin su koma Isra'ila. In ka ji azabar da ake musu a Turai, ana bi gida gida ana kama su ana kashe su, za ka yi mamaki. Sannan suka zo Rasha, Hitler ya kashe su, sai da ya kashe wajen mutum miliyan 6 Yahudawa. Kafin wannan lokacin sun sha wahala ƙasashen tarihin kafin wannan lokacin Hitler. Sannan yanzu ma an ka duba wahalar da suke ciki, ba su da ƙasa a duniya. Har yanzu fa Yahudawa ba su da ƙasa. Duk duniyar nan da kake jin ƙasa wajen guda 270, babu je Yahudawa guda ɗaya sai Isra'ila da suke ta rigima, ita ma har yanzu ba ta zauna ba. Kullum yaƙi ake, saboda Allah ce dole ba tarihin zilla, wato an ɗora musu, an buga musu wannan kaskanci duk inda suke a duniya. Duk inda zaka je fitar da su, zaka su kaɗai ne suna ɓoye-ɓoye, suna munafunci, suna cutar mutane.
Na'am.
To saboda haka wannan kaskanci yana bin Yahudawa har abada. Yanzu a cikin ka duba kiristoci ƙasashen a duniya suna da yawa, musamman Turai ga baki ɗaya duk ƙasashen kiristoci ne. Amma duk inda kaje ka samu Yahudawa irin su a Poland ɗin nan su ina ne, za ka ga a cikin wulaƙanci suke, ba su da yawa. Kuma dama su suka fi kowace al'umma ƙarancin mutane a duniya. Na ce Yahudawan duniya ga baki ɗaya duka ba su kai wa mutane Kano ba, amma mutum miliyan 12 ne duk duniya. Duk duniya guda mutum miliyan 12. To saboda haka suna cikin kaskanci duk inda suke, ba su da ƙasa ko ɗaya a duniya, kuma ba su da wani taimako wanda suke tare da su sai ƙasa guda ɗaya da take taimaka musu a duniya, ba ji ba gani, ita ce wannan Amerika. Illa bi hablin min Allah wa hablin min nas, sai dai wato da wannan habl, wato kamar taimako daga Allah ko kuma daga mutane, shi ne kurin abin da zai riƙe su a cikin rayuwar duniya. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma suka koma da fushi na Allah subhanahu wataala. Wa duribat alaihim maskana, aka kuma buga musu, aka dora musu wato talauci da maskana, wato shi ne kamar kuncin rayuwa. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, wannan saboda sun kasance suna kafircewa da ayoyin Allah, wa suna anbiya, kuma suna kasance suna kashe annaba bi ghairi haqq, ba tare da gaskiya ba. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, wannan saboda sabawa umarnin Allah da suke kuma suna shige gona da iri a cikin ayyukansu na yau da kullum. Ba waɗansu mutane suke barna a duniya kamar Yahudawa, kana bin tarihi. Duk wannan terrorism da ake ana ci, ana buga bom, ana tashi jirgin sama a buga bom, in ka duba tarihin barnar da Yahudawa suke, su ne suke zuwa kafin su kafa Isra'ila, sun je sun buga bom a Ingila, sun je India sun samu wani hotel akwai mutum wajen 400 a ciki, sun buga masa bom ya tashi, sun kuma buga jirgin sama. In ka duba akwai barnar da suke a duniya duk an tara su. Kuma in ka duba tarihin America ma yana ci ba wanda suke barna ta terrorism kamar Yahudawa har zuwa yau. Amma guda ɗaya da musulmai suka yi wanda ba da sunan musulunci suka yi, wannan jiragen sama da suka je suka yi 9/11 ɗin nan, kajin da ake yaɗa shi a duniya. Amma idan saboda wancan labarin kuma an ɓoye shi, wani mutane da yawa ma ba su sani ba. Amma wannan duk inda ka duba kana bin labarin sai dai ya ce ai terrorism, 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 ana ta zagi musulmai. Amma ainihin terrorism wanda suke wannan abin su ne guda. Ka je ka ji tarihin da suke kafin su kafa wannan ƙasa Isra'ila, irin mutanen da suka karkashe, aka kori mutane a cikin gidansu. Yanzu wajen mutum miliyan 2 ne wanda an kore su daga cikin gidajensu, ga gidan amma an kore su daji, ba gida ba gurin kwana, suna nan sun koma kamar wani gurin inda ake tara yan gudun hijira ɗin nan.
Na'am.
To gurin gudun hijira ma a nan aka tara su Falastinawa, saboda daɗewa gurin an fara gine-gine ya zama gari, shi ma yanzu ana ta buga bom, ana ta kashe su. A je a rusa makarantu, a rusa masallatai, a rusa mutane gurin kasuwancin su. Saboda haka ba wanda ya fi su barna a duniya, amma kuma har yanzu kaskanci yana musu kamar yadda Allah ya faɗa cikin wannan ayar. Haka za su ta zama ya zuwa ƙarshen da musulmai za su kashe su, labarin sai kare. Allah ya ba mu da sa, Allah ya fitar da musulmai daga sharrin waɗannan Yahuda.
Amin. Amin.
Allah ya kiyaye mana sharrin da suke a fili da wanda suke a ɓoye, da kuma makida da suke musulunci yau da kullum. Anan za mu dakata sai mu sake goma ba.
Sallam. Wannan kafin abin da akwai tambaya yake rubutu, yake cewa wai ya yi ciniki ne da wani bawan Allah, ya bashi kuɗi, to sai ya hana shi kayan da ya siya, yayye ya bashi ya hana shi.
To ana nan ana nan da ya samu dama sai ya karɓi wayar da take hannunsa, ya yi laifi ko kuwa? Na. Shi sai kuma maganar zakar da kai ta jiya. Kawai a ɗan masu bayani.
To jama'a, an ce za a faɗakar da mutane saboda zakar da kai da lokacin da ya kwarato. Da kai wata zakka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faranta akan dukkan musulmi wanda yake da abinci da zai ci ya shige na rana ɗaya.
Na'am.
Kowane mutum ya fito da kansa da kai, idan kana da 'ya'ya da mata ko ne daga cikin kana da hali sai ka fitar masa. Har masu aiki da kai, duk dai wanda kake cewa iyayenka wanda kake ci da su mara talakawa su ma sai ka fitar musu. Haka matanka, 'ya'yanka wanda suke a gidanka su ma sai ka yi musu wannan fitar kai. Kuma ana fitar da wannan fitar kai ne kafin ranar Idi. Saboda ana fitar da kafin ranar Idi, wanda ya fitar da ita bayan Idi to ba fitar kai bace ba, sadaka ce ta daga cikin sadaka yau da kullum. Wanda amma ba shi da hali ko idan ya bayar a gidansa za a samu abinci ba, to shi wannan ta sauka a kansa. Kuma wanda ba shi da hali sai samu hali bayan sallar Idi, shi ma babu wannan zakatul fitr a kansa. Sannan ana fitar da ita ce daga cikin mafi yawan abincin da mutane suke ci a gari. Kaga za ka iya shinkafa ko a masara aka cin ta sosai, ko dawa wanda suke tun dawa ko taliya, ko za ka fitar da su a cikin waɗannan abubuwa. Abin da ake auna sa'i ne ga ana sai da shi a kan titi, ana sai da abin awa. Amma wanda ba shi da abin awo ɗin, malamai suka ce arba hasanat, kamar cikin hannu na mutum mai madaidaicin hannu, za ka ɗiba guda huɗu ka zuba a cikin kwano haka, ka ɗiba guda huɗu shi ne na mutum ɗaya. Kuma wanda ba shi da wanda kuma yake da kilo, idan ba zai gane wannan awon ba, abin da kuka fitar da kilo ɗaya, kamar kilo ɗaya ne abin da ake fitarwa ɗin mutum ɗaya. Kilo ɗaya bai ƙara sa kaɗan ba kuma shi ne kaɗan, shi ne abin da za a fitarwa ɗin mutum ɗaya. Saboda haka wannan zakka tana da matuƙar muhimmanci, saboda an yi kwana 30 ana azumi, akwai wanda su kuma ba su da abin da za su ci ranar Idi. Da bai kamata ce waɗansu suna Idi suna farin ciki ba, an bar waɗansu kuma suna cikin yunwa ranar Idi ba su da abin da za su ci. Shi yasa manzo Allah ya farlanta mana wannan zakatul fitr, cewa kowa da zakar da kai, kowa ya ƙoƙari ya fitar da ita, musamman wanda ka san ba su da hali, sai ka je ka ba su, saboda su ma su wayi gari a cikin farin ciki na wannan ranar Idi da za a yi. Kamar yadda muka sani dai kan al'umma haɗe bai kamata ranar Idi, ranar farin ciki, a ce wani suna farin ciki, wani kuma ba su da ma abin da za su ci. To ana so lalle a wadata musulmai. Idan kana da hali ma, bayan ka fitar da naka na kanka da na iyalinka, za ka iya taimaka wa wasu mutane da sadaka, ya fi daidai halin mutum, saboda dai wannan rana kowa ya samu farin ciki ya kasance an yi abinci.
Na'am.
To wannan zancen kenan. Sai kuma wani mutum yake tambayar cewa wani mutum ya bashi, yana ba mutum ya bashi, mutum bai bashi kuɗinsa ba, ya yi ya bashi, shi ne ya je ya ƙwace wayar mutum. Ne hukuncin wannan wayar da ya ƙwace? Gaskiya abin da ya kamata, mutum kana bin sa bashi bai baka ba, kamata ya fita kai shi ƙara wurin hukuma ko kuma alƙali ko wani na gaba da shi karɓar maka. To idan kai ka ƙwace masa wayarsa, kaga za ku iya faɗa, zai iya jawo abin da zai iya cuta, ya kasance ko doke-doke, ko shi ma ya wani abu ya ɗauke ta, ya kai ma ka ɗauke mai kaza. Kamata ya yi a hanyar da ta kamata yadda za a nemi wannan haƙƙi. Amma aka ta ƙwace masa waya, to ba sai shi kuma yake da ba, kuma garin ƙwace waya kada faɗa zai barke a haifar da fitina da ba za a iya maganin ta ba. Na'am.
Sai zama cewa kana da kuma kana ta abin da aka saba, shin ya cancanta kawai ka kandama da za ka bayar ko ka dubi iya ƙa'idar da aka ce?
Wato idan mutum yana da abinci da yawa yana so ya bayar, za a iya kindima kurin a bayar, ba sai an auna ba. A ya fi auna, tunda misali ya ce a fitar da adadin abin da za a fitar, ai kaga za ka dacewa da suna mutum samun lada. Tunda ba komai ana so a rinka yin sa da ka'ida dan a dace da sunna. Domin a rinka yin abu da ka kace dole kai ta kindima kana ba za ka samu da, amma ya fi dacewa kai aure daidai shi ne kai da aka umarce ka. Tunda manzo Allah ya auna, da ce an ce a ba da aya kun sadakoki da aka ce ai sadaka kun ba shi ba kai. Ku je ku ciyar fi sabilillah. Amma nan ce aka gashi nan aka fitar da muddin da sallallahu alaihi wasallam, aka ce ga iyakacin abin da za a fitar da mutum ɗaya. To gaskiya abin da ya kamata yi. Shi yasa idan muke bayanin nan, ce gashi nan mutum da yake fita ana sai da mutum da biyu ma a kan titi.
Za ka da shi ko ba ka da wani halin kuɗi ba da nan ka auna. Gaskiya wannan zakatun da an mata iyaka da ƙa'ida kamata yi a yi yadda aka ce a yi kuma mutum ya ɗiba ba shi ba yana bayarwa. Tunda abin ba wahala, ai an gane kurin tafi huɗu ne za a ɗiba bayan.
Idan aka auna, mutum zai iya sa yana iya saka na sadaka, ya iya ƙara a kai ko
Ne ne?
Idan bayan ya fidda wanda yake na auna, zai iya ƙarawa a kai?
Sadaka ba zai iya sa shi ne nace idan ma ka gama fitarwa, saboda makasudin zance shi ne a taimaka wa mutane. Idan ka gama fitarwa za ka yi ƙara ba waɗansu ma wanda a ƙarin abin da ka so, saboda ka isar da alkhairi ga mai sadaka ba ta da iyaka kowane lokaci. Bayan ka fitar da za ka yi ƙari. Magana ta ƙarshe shine malamai sun ce akwai wanda za a iya ba su kuɗi idan kamar a misali aka ga talaka ya kasance kuɗin ya fi mai alheri, to za a iya ba shi kuɗin. Kamar mutum ya je ya samu abincin a wani guri, amma ba shi da kuɗin da zai ci ba. Kaga wannan in ka san haka za ka yi ba shi kuɗi. Ko kuma ya kasance kai kana da kuɗi amma baka da abincin da za ka bayar, to za ka iya ba da kuɗi na abin da za a sai wannan adadin ka ba mutane. Saka malamai sun yi magana guda biyu, akwai wanda suka ce lallai tunda manzo Allah ce abinci abinci za a fitar, akwai wanda suka ce kuma za a yi fitar da kuɗi saboda wata larura da za ta iya zuwa kamar wannan da muka faɗa. Gashi dare yayi, lokaci zai kure, kai kuma baka da abincin sai kuɗi, kaga za ka iya ba da kuɗin na abin. Ko kuma talakan shi ba kuɗi ba abincin ke buƙata ba a lokacin, yana da abincin amma ba shi da abin da zai ci. Tunda kaga da abin da za ka faɗa na abincin nan ba sa ciwa zalla. Kaga kamar shinkafar nan ko masara ɗin nan ko taliyar nan ba sa ciwa, dole sai abu suke. To fa kaga za ka iya ma mutum ya samu shinkafa ɗin a can kuma ka ba shi wannan awon wannan dan ya je ya amfani da shi. Malamai sun faɗi wannan magana, za a iya fitar da ita a cikin abinci.
Akwai yara ƙananu waɗanda ba su balaga ba, ko sai yaro ya balaga?
Malamai sun ce la yushtaratu al-bulugh, ba sharata balaga. Inda kana da mutum a gidanka, ba sharata balaga, ba sharata hankali, ba sharata ce ko mace ko namiji. Ko yau aka haifi yaro za a fitar masa. Kuma ko mahaukaci ne ma, shi ma ba za a sharata ce sai mai hankali za a fitarwa ba.
Na'am. Na'am.
Ko a ce sai mutum ba a in dai mutum yana gidan kana ciyar da shi, kullum sai ka fitar masa.
Na'am.
Ba sai ya balaga ba, ba sai yana da hankali ba, ba sai namiji ba ne ko mace, duk ba wannan sharaɗin, duk ba a sharaɗin sa cikin zakar fitr. Kuma gaskiya ya ƙoƙari a fitar da wannan, musamman wannan lokacin da ake cikin kunci na rayuwa, kowa ya riga sa abin da ake ciki wannan lokacin. In dai kana da hali, ka tsaya ka ƙirga mutanen gidan, mutane nawa kake ciyarwa, waye duk mutane ne suke cin abinci a gidanka, duk sai ka fita musu da 'ya'yanka da matanka da iyayenka da ƙannenka. In dai wanda kake ciyarwa ne, ya kamata wajibi ne ka fita masa da wannan zakar fitr.
Na'am.
Na'am. Za a iya, ai shi ma masara ne. Yana cewa wai garin masara za a iya fitar da shi a zakatul fitr, za a iya, tunda wani nau'i ne na abinci wanda ai masara ma ba ta ciwa sai an sarrafa ta.
Ƙwarai.
Ai garin ma ake zance gurin. Tunda masara ita ce ba ta ciwa ko sai an sarrafa ta.
Wanda ya fitar a kan kaza, wanda ya fitar ka fitar kuma wanda ya fito kuma sai ya kawo maka.
Sai ka karɓa. Ba mai da hannun kyauta. La yaruddu khaira illa shaitan. Da wanda ya baka kai ma sai karɓa. Ya kamata ne.
Ya riƙe sauran kwana ɗaya ko biyu.
Eh, ai da ma ya rage kwana ɗaya biyu kafin dai ranar idi ake so a fitar da ita. Ba a so ta kai ranar idi. Ba a so a sako da kai da ba fitar da ita ba. Ranar idi ya kasance daga wanda suna da ɗan wurin suke fara fitar da ita. Amma an ana so da ranar idi ya kasance duk wanda zaka ba abin ya ji hannunsa don shi ma ya amfani da shi. Kasar ranar nan ta idin nan da ake idil fitr, idin buɗe ci ake cewa ko? Kaga kwana yana ana buƙatar kowa ya zama yana da abincin da zai buɗe cikinsa. Kowa da safen mai gani yana da abincin da zai ci. Kuma a bashi abin da zai mora irin abincin da na'am. Wannan da ita ce ta ƙarshe gaskiya.
Yawwa, lokaci ya ja.
Na?
Me itikafi? Kamar me itikafi uzuri ya sama shi, kamar an turo mai kuɗi ya je waje ya fitar saboda ba wanda zai kawo mai.
Eh, gaskiya ana itikafi ba a son fita daga masallaci. Amma idan larura ta zama mai muhimmanci kamar wanda aka fita ba laifi ba ne ba. Ba zai yi ba.
In ya tsoro ya shiru daga ranar ba zai sake fita ba kawai.
Eh, ba laifi, ai lalura ce. A tsaron su yin lalura idan mutum yana itikafi ba a so ya riƙa fita daga masallaci. Sai dai kamar yadda ce larura, yanzu abin da ake samun matsala na waɗansu masu itikafi suna ciki sai a sha ruwa ya kasance ba su samu abincin da za su ci ba, ba kawo musu ba, kuma wani masallatan ba a sai da wannan matsalolin. Ya kamata dai wanda suke da abinci a cikin itikafi idan sun ga yan uwansu ba su da abinci sai ka taimaka musu. Duk wanda yake da abinci, tunda manzo Allah ya ce abincin mutum ɗaya zai isha mutum biyu.
Na'am.
Abincin mutum biyu zai ishi mutum uku. Abincin mutum uku kuma ko huɗu zai ishi jama'a gaba ɗaya.
Na'am.
Haka gaskiya masu itikafi sai sun ƙara buɗe hannunsu da sadaka. Duk wanda ba shi da abincin aka maka abincin ka gayyaci mutane a lokacin abincin ka. Don mutuƙa ne kada abin mutane suna itikafi kana cin abinci ka zo ka hana mutane. Tunda mutane kun ji ɗaya daga cikin tambayar nan, ana samun mutane sun shiga itikafi ba kawo musu abinci ba, ba abincin sayarwa, mutane suna zama da yunwa. Akwai wata mata ma da ta bugo da wani masallaci, ita ma matsalar da take fama da shi kenan. Saka wanda suke da itikafi, suke itikafi in suna da abinci a riƙa taimakawa wanda ba su da shi. Kuma da za a ɗauki wannan sannan ma ta cin abinci gaba ki ɗaya, ya kasance wanda yake da abinci a riƙa buɗewa mutane suna ci gaba ki ɗaya.
Na'am.
Yau kan mutum ya sa abinci sai juya baya shi shi kaɗai. Wannan gaskiya al'ada ba mai kyau ba ce ba. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha da ayatul kursi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya wannan ƙasa tamu. Allah ya tabbatar mana nutsuwa da kwanciyar hankali, tsadar da take da mutane ta abinci da tashi tashin halkuna da wahalar rayuwa, Allah duk ya sare mana, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Fatiha da ayatul kursi. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Fatiha da alamar sha. Allah ya datar da mu da Lailatul Qadr. Allah ya sa mu zama daga cikin wanda ake gafarta musu a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya sa mu dace da ibadu masu albarka. Allah ya sa kuma ibada mu ta zarce har bayan Ramadan. Kada mu zama wanda in Ramadan ya zo a ta ibada, amma daga Ramadan ya zo sai a je a jefa da carbi da littafi a koma gidan jiya. Wanda ba ƙaramin sharri ba. In kana so ka san ka ga Lailatul Qadri, to ka ga ka kasance bayan Ramadan. Idan ka ci ibada, ci gaba da ibada da da'a, to lalle ka samu rabota. Amma in dai ka ga Ramadan ya zo ka koma barnarka, to akwai alamar tambaya akan ka. Saboda Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfahsha da munkari, to ayyuka na gari ma suna hana ayyuka na banza. To saboda haka Allah ya sa mu dore bayan Ramadan mu ci gaba da wannan ibada da neman lada. Allah kuma ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Fatiha da alamar nashara.
ربنا الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.